Duniyar Hikaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa ta cikin shirin Duniyar Hikaya. Shirin da muke karanto maka ƙayataccen littafin Uwar Miji tare da matashiyar marubuciya Aisha Yahya Tanko. Yake zuwar maka daga nan Aisha Y Tanko YouTube channel. Sunana Fatima Abdulkadir Kurawa da nake karanto maka littafin. Ka danna mana alamar ƙararrawa. To mun gode.
Idan masu sauraro ba su manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne inda muka je Hajja tana cewa yaran nata, "Allah ya muku albarka. Ɗazu Bala yake faɗa min wai jibi ƙanin kawunsa zai zo neman masa auren Hanne. Kaga yana zuwa haɗawa za a yi da ɗaurin aure kawai, tunda ba wani taro za a yi ba. Amma ina tunanin zan iya gayyatar su Hajiya Zalai da sauran ƙawaye na, wannan shine kawai." Kwarai da gaske, hakan yayi daidai. Allah ya kai mu jibin da rai da lafiya. Kin ga gobe sai a kira masu fentin kamfani su zo su fenta duka gidan, cewar Salim. To shikenan, dama na yi tunanin hakan a raina, ka riga na furtawa. To anan muka tsaya, yanzu kuma sai mu dora. Adam ya zaro wani ƙaramin littafi daga cikin aljihunsa ya fara karanto irin ci gaban da suka samu da kuma yadda kamfaninsu ya ƙara barin ƙasa a cikin duniya. Hajja ta saki murmushi ta ce, "Masha Allah, na ji daɗin haka, fata na dai Allah ya sa a sauran ƙasashen ma ya zamo na biyar ko na shida." Salim ya ce, "Ai ko yanzu Hajja mu mun gode wa Allah, tunda kin ga a ƙasar Maroko kusan mun samu kashi 30 a kaso 60. Kin ga kuwa ai mun shahara sosai yanzu a duniya." Kwarai da gaske. Kaga matakin nasara ne dama. Da safe an haɗu kamar yadda aka saba a sashen Hajja ne ana karin kumallo. Bayan an gama ne Hajja ta yi wa su Amina maganar bikin Hanne da kuma Bala, ta kuma yi musu zancen tafiyarsa. Ta dubi Amina ta tsuke fuska kafin ta ce wani abu, sannan ta ce, "Amina, ke ce babba a cikin su. Kin ga dole ne ki lura da komai na cikin gidan nan kafin mu dawo. Duk abin da ake buƙata sai ki, zan baki ATM card ɗina ki ciri kuɗi, sannan za a kawo kaji da lemuka da ruwa wanda za ku dinga amfani da shi. Bana so na dawo na tarar da abin da ban zata ba. Wallahi muddin na ga matsala to lallai zan ɗauki mataki. Insha Allah zan yi ƙoƙari na gana kiyaye. Allah ya kai ku lafiya ya sa ai ibada karɓaɓɓiya," in ji Amina. "To amin. Wa yake da girki a cikin ku?" Khadija ta amsa da, "Ni ce zan karɓi girkin rana." "Good, ina so ki min tuwon alkama miyar kuɓewa ɗanya, amma kar ki bari ta yi yaji, ki soya min man shanu ki kuma haɗo min da yajin daddawa, amma fatan doya zaki muku ku da daddare kuma ku yi tuwon shinkafa miyar ganye, zaki iya haɗawa da roman kifi." Khadija ta amsa da, "To, ku tashi ku koma wajen ku, ina son magana da mazajen ku." Sa Amina suka tashi a tare. Hajji ta kalli sa Amina ta ce, "Babana, ko kana da magana ne? Na lura da kai kamar akwai magana a bakinka." Ya girgiza kai ya ce, "Ni ban da abin cewa Hajja." "To shikenan, tunda ka ce haka, duk sanda ka shirya ka faɗa min." To an ɗaura auren Hanne da Bala, an sha shagali a gidan Alhaji Mudi Baba. Kwanci tashi ku abin ba wuya a wajen Allah, yau ne ta kama su Hajji za su tafi Saudiya. Suna zaune a filin jirgin Malam Aminu Kano, suna layin da ake tantance mutane a yayin da su Amina suka koma gida cikin damuwa da rashin jin daɗi. Karfe 3 daidai jirgin su ya sauka a Jidda, inda suka wuce Madina, abin sha'awa Hajja da yaranta. A can Najeriya kuwa Amina ce da suka Khadija da Salma suke watayawa a cikin gidan. Idan ka gansu ka san sun samu sakewa tun bayan tafiyar sa Hajja, illa kawai dai rashin mazajensa a kusa da su. Yau sa Amina ne suke ta yin hotuna, abin da sai wanda ya gani. Salma ta kira Bala da Hanna ta kuma ja musu kunne akan kar su sake su faɗa wa Hajji abin da suka aikata lokacin da bata nan, kuma ta yi musu alƙawarin kuɗi idan har ba su faɗa ba. Nan dai Bala mai gadi ya tabbatar mata da cewa ba wanda zai ji abin da ya wakanan. Abin ba wuya a wajen Allah, don ko yau ne ranar da su Hajjan za su dawo gida. Amma ta gargaɗi yaranta maza da kar su sake su faɗa wa kowa a gidan, sai dai kawai a gansu. Sun amince dan ba yadda za su yi tunda sun san halin Hajja, idan ta faɗi abu dole ne ka bi umarninta. Amina da Khadija da Salma sun sha ado tamkar za su je biki. An shirya Walid da Walida tunda a yanzu sun kai watanni 8 da haihuwa, amma idan ka gansu sai ka ce sun shekara saboda sun girma sun kuma yi wayo, ga su gwanin ban sha'awa suna zaune a harabar gidan suna ta ciye-ciye. Amina ta ce da Salma, "Ke kam aikin ci ribar zama a gidan nan tunda har Allah ya miki kyauta mai kyau, amma ni da Anta Amina babu wani labari, abin yana ta damun mu. Mun yi aure don mu haihu, amma uwar mijinmu ba ta son haihuwa saboda son kai irin nata." Idanuwan Amina suka ciko da kwalla ta ce, "Ni fa na kusa kaiwa ƙarshe a gaskiya, ina son ɗa dan ɗa rahama ne. A yanzu a shirye nake da na ɗau ciki, ko da hakan zai iya janyo rabuwata da ya Aminu, tunda na ga shi yana gudun ɓacin ranta, ba zai goyi bayana ba.
Ni kuma zan tsaya na gana ƙwatar wa kaina 'yanci a wannan lokacin. Wallahi Anta Amina, ni ma na jima ina raya abubuwa da yawa a zuciyata, amma daga baya sai na fasa. Ni ma ina son yaran. Duba ki ga Salma yanzu ta zama tarihi, duk abin nan da Hajja take yanzu ta rage. Kin ga fa dab da za su yi tafiyar nan ma har ta so mai yi masu Walid wasa. Kin ga da alama ma ta fara sakowa kenan. Cewar Khadija. Salma ta ce, ai dagewa ne da addu'a akan Allah ya sa mata ƙaunarsa a cikin zuciyarta. Da yanzu ni ma ina cikin ku, gashi kuwa da Aminu ya bani haɗin kai, muka rufa ma juna asiri, ai kin ga komai ya riga da ya wuce. Wace irin tsana ce bata nuna min bani da yaran nan. Ta kai mana duka ta zage mu, amma ban damu ba tunda sun fito duniya haƙuri ya zama dole, ba yanda za ta yi da su. Sai dai idan yanka su za ta yi, amma na riga da na haifa kuma jininta ne, ko da ban aure Aminu ba balle kuma na aure shi. Suka sa ihu suka tafa a daidai lokacin da suka ji ana hon. Da sauri Bala da Hanne suka fito daga ɗaki suna hira. Hon ɗin da aka sake yi, Bala ya saurin wangala gate ɗin. Wata babbar mota ce ta sako kai cikin harabar, gaba ɗaya suka miƙe tare suka bi motar da kallo cikin mamaki. Hajja ce ta fito daga motar nan suka shiga kallon kallo. Cikin sanyin jiki kuwa suka ƙaraso bakin motar suka yi mata sannu da zuwa. Hajja ta amsa a yatsine. Amina kam kanta a sunkuye ta soma magana. Ai ba mu san yau za ku dawo ba, balle ma da an shirya muku abinci. Hajja ta harare ta. Idan za mu dawo dole ne sai mun sanar da ku, da alama ma kun samu gida, kun baje, kuna abin da kuka ga dama. To mun da lafiya, sai ku shiga taitayinku. Salim ya kalla Amina ya ce, ki je ki haɗa min ruwan wanka yanzu zan shigo na yi na huta. Ban baka izinin ka je ko ina ba, duk abin da kake da buƙata ka yi shi a wajena. Cewar Hajja. Salim ya amsa cikin girmamawa, to shikenan Hajja, dama ruwan ɗumi nake so wanda zan ɗan watsa a jikina. Adam ya sakarwa Khadija murmushi, nan da nan saƙon ya isa gare ta ita ma. Suka ranka ya zuwa babban falon Hajja da kuma sauran ma'aikatanta suka dinga shigo musu da kayayyaki suna ajiyewa a tsakiyar falon. Sannan ne Karima ta fara hidimar kawo musu kayan ciye-ciye da kayan marmari. Zara tana kashin gida akan kujera tana kallon kowa ɗaiɗai. Aminu ya matsa dab da ita ya ce, haba 'yar ƙanwata, tunda muka da gida ban jikin nemi yaran naki ba. Ta ɗago kai a hankali tana murmushi. Kai fa Aminu baka da kunya, ka san suna raina kawai dai ban tambaya ba tunda na san bacci suke, amma fa na yi missing ɗinsu. Sarakan gulma, nan da ɗan lokaci kaɗan za a ji kanku ke da yayin naki. Tab, da kenan, yanzu ba wanda ya isa ya ji kanmu da shi, daman can ƙuruciya ce. Hajja ta saki murmushi ta ce, kai fa babana baka rabo da sa ido, ina ruwanka da su, ka ƙyale su, ko ka manta tare suka yi wasa ne. Haba Hajja, kin san akwai tazara sosai a tsakaninmu da Zara. Gaba ɗaya aka sa dariya. Hajja ta ce da sa Amina, ya kamata kowace ta koma wajen ta kafin mazajen naku su biyo bayan ku. A sannan ne ta ƙara lura da shigar da suka yi ta dakatar da su. Naga kun caɓa kwalliya kamar masu zuwa biki, ko dai an faɗa muku dawowar mu ne, na san ba kwa kwalliya kamar yadda kuka yau ɗin nan. Suka haɗa baki, ba wanda ya faɗa mana, kawai dai mun yi kwalliyar ne. Hajja ta taɓa baki ta ce, sa karkaru kawai ku fice min daga falo. Fitar su ke da wuya Hajja ta ce da Salim ya buɗe gaba ɗaya kayan. Salim ya soma kicikicin buɗewa, bayan ya gama ne ya kalli Hajja ya ce, ina so ki bani dama. Hajja ta ce, na baka. Dama ina so gobe na halarci wani taro ne a Maiduguri da Amina kuma nake son tafiya. Ba inda zaka da ita, idan kuma tafiyar da ita ya zama dole to lallai kuwa ba inda zaka. Salim kansa a ƙasa ya ce, shikenan Hajja, zan sa a wakilce ni. Hajja ta gyara zama ta ce, hakan shi ya fi ma alkhairi. Hajja ta sa suka ware wa matansu tsaraba, a nan ne Aminu ya fito da kayan da ya sai wasu Walid. Nan Hajja ta saki baki tana karewa kayan kallon mamaki ya cika ta ta soma magana. Wato irin wannan kuɗin ka kashe wa yaranka ba tare da sani na ba. Lallai Aminu ka canja kuma kayi wayan da har zaka iya fitar ma da irin makudan kuɗin nan ban sani ba. Wallahi Hajja ban yi haka don wani abu ba, ki haƙuri, gani na yaran nan jikokinki ne, ke ma mai iya siya musu ce, tuba nake Hajja, a yafe min. Zara tai taraf ta ce, haba ke ma fa kin san ba yadda za a yi mu je Saudiya ba a yi wa Walid da Walida tsaraba ba, kuma ma ai ba laifi ba ne, ko ni da kaina ne musu siyayya sosai don na kashe musu kuɗi. Wato dai kuna so ku haɗe min kai ke da ɗan uwanki. Na gode auta tun da kin zaɓe shi a kaina. A'a Hajja, ba wai na zaɓe shi a kanki ba ne, gaskiya ce kawai na faɗa miki, ya ci a ce yanzu fa kin sako. To uwar magana, na ƙi na sako, hawa ma zan sake yi, sai dai ki sako da ni tunda uwata ce ki. Zara ta matsa kusa da Hajja ta dafa ta tana murmushi. Haba Hajja, ta ina zan iya zama uwa? Gaba ɗaya aka yi dariya. Salim ya langabe kansa a saman kujera ya ce, ni fa Hajja na gaji, ina jin bacci ya cika min ido. Yaushe ka zama rago Salim?
Tashi ka shiga bayan gida ka watsa ruwan ɗumi sannan ka tafi, ai ba ka doshi matarka a gajiya ba. Kai ma babana idan ka tashi ka je ɗayan ka watsa naka ruwan ɗumin a jikinka, za ka ji babu sauran gajiya. Ta dubi inda Aminu yake ta ce, to kai kuma ɗaya baban nawa, kai ma ka shiga ka watsa ruwa ka ji daɗin jikinka. Tun bayan fitowar sa Amina daga sashen Hajja suke ta tattauna abin da Hajjan ta yi musu. Salma ta ce, wallahi da a ce babu abban Suwali da aka yi tafiyar nan da sai na ce ban ji daɗin dawowarsa ba. Kwana biyu mun samu mun sakata mun wala, amma lokaci guda makira ta dawo mana. Amina ta dafa kafaɗar Salma ta ce, jifa wani abu da Hajja ta yi min. Mijina ya ce yana son ya taho wajena amma ta hana shi. Wannan wace irin uwar miji ce, ko kishi take yi ma abin haushi. Khadija ta ce, ai gwanda ke, ni kuma da ya Adam ya ce yana son Bala ya shigar masa da kayansa, cewa tai bata yadda ba, komai a wajenta za a ajiye. Ai abin na tafa sai addu'a kawai, amma ta fi ƙarfin mu. Ni ma Salma dama a ce idan za su ƙara komawa su tafi da wannan shegiyar autar tasu, su bar mana mazajen mu ko ma samu mu sake da su. Na lura da wani abu akan Zara, naga kamar ta ɗan sauka ba kamar da san da ta dawo ba. Amina, ban ba ku labari ba, ai wannan ɗan aminiyar Hajjin take so wanda suka taɓa zuwa da shi da matarsa. Khadija ce ta ce haka. Haba anta Amina, ta ina Zara za ta ce za ta so shi? Kin manta girman kai irin nata da kuma tarin mazan da suke neman aurenta? Ai kuwa kin ga Zara dai ba za ta taɓa cewa tana son wani ba. Ki dai ƙara bincike. Ai laɓewa na yi na ji suna maganar da Hajja wai a faɗa wa mahaifiyar shi. Ranar na ga ɓacin rai a wajen Hajja, ta inda ta shiga ba ta nan take fitowa ba, kuma ba abin da za ta nuna masa, komai ya haɗa kyau, ilimi, dukiya, natsuwa, sanin ya kamata. Kin ga kuwa ba abin da wata ƴa mace za ta nuna masa. Suka tafa da juna. Daidai lokacin da Hajja ta ƙara ƙurawa na'urar ido tana son ta gano abin da suke aikatawa, nan ta shiga binciken abubuwan da ya wakana bayan tafiyar su. To washe gari an kammala kari, Hajja ta kunna na'urar nan, Amina da Salma da Khadija suka fara haɗa gumi a falon. Hajja ta lura da hakan ta ce, sannunku, ai kuwa gashi nan duk kun yi ƙiba. Dama zamana ne a gidan ba kwa so saboda na takura muku ko yanzu kun nuna min ba kwa son zama da ni, amma ku sani dole ne a dinga bin abin da nake so tunda zaman 'ya'yana kuke. Na ga har hotuna kuka yi, ban hana ku sakewa a gidan nan ba. Illa dai kawai ba na son a raba min kan 'ya'ya dan su ne jigon rayuwata. Ba ni da kamar su. Ta nuna Amina da hannu ta ce, ina so ki lissafo min kuɗin da aka kashe da kuma abin da kuka siya da su, don naga kusan sau uku ana cire kuɗi. Amina ta gyara zama ta ce, dama na rubuta, bari na koma ɗaki na ɗauko miki ATM ɗin da list. Ta miƙe da nufin ta je ta ɗauko ATM ɗin, ta dakatar da ita. Kafin ki ɗauko ina so ki fara faɗa min abin da kika yi da su yanzu. Amina kanta a ƙasa ta ce, na biya kuɗin ma'aikata na wata-wata, sannan da kuma mutane da kika ce a bawa su sai kayan abinci, sai kuma wutar gida da ta samu matsala na biya aka gyara. Hajja ta gyara zama ta kalle ta a yamutsa ta ce, ina so ki sanar da ni adadin kuɗin da kika raba wa kowannensu. Amina ta ɗago kai sama ta kalli Hajja. Duka na rubuta adadin abin da na bawa kowannensu. Hajja ta ce, good. Kin ga rubutu baya ƙarya, ina so ki hanzarta ki kawo abin da kika rubuta yanzu. To washe gari da safe Hajja ta sa aka bawa kowa tsarabarsa. Salim da Amina suna zaune a gefen gado cikin nishaɗi. Amina ta gyara zama ta dube shi ta ce, wallahi kwana biyu ciwon mara ya sa ni a gaba, na sha magani amma shiru fa ba sauƙi. Aminu yayi jim ya ce, to ko asibiti zamu je yanzu, kin ga fa ba a wasa da ciwo, me yasa baki faɗa min tun ina Saudiya ba? Ayi da sai na tawo miki da maganin su mai kyau. Haba ya Amina, ai bai kamata na tayar maka da hankali ba. Bari ne kawai sai ka dawo sai na sanar da kai matsalata. Haka ne, amma dai ya kamata idan baki da lafiya ki dinga faɗa min da wuri, yanzu dai ki tashi mu je asibiti. To shikenan yaya, bara na ɗauko mayafina. Suka jero a tare da nufin za su je sashen Hajja su sanar da ita halin da ake ciki. Hajja na zaune a falo, suka yi sallama suka shigo falon, risana suka yi gaba ɗaya a gabanta, ta kalle su sama da ƙasa ta ce, me nake gani haka? Salim cikin tattausar murya ya ce, dama Amina ce ba ta jin daɗi, shine zan kai ta ta ga likita. Salim kenan, yanzu me kake so na yi? Yadda kika ce haka za a yi. Haba Salim, ai ba sai ka nemi yadda ta ba, ka isa da kanka. Kaga kuwa ni yar kallo ce, idan kuma yaddar tawa kake so to ban yadda ka je ko ina ba. Amma Hajja, kina ganin rashin zuwan mu asibiti shine mafita? Ka san ni Hajja Sarai ba ana magana biyu, amma a wannan karan naga kana so na yi maka magana ya zama baki biyu. To da sharaɗi, yanzu zan wa dakta waya ya taho da kayan aikinsa, ko kuma mu tafi wani asibitin tare, dan ka san yanzu ba zan taɓa bari ka fita asibiti kai kaɗai kai da matarka ba. Salim ya ƙara sadda kai ƙasa ya ce, To Hajja, duk abin da kike so shi za a yi, ni dai ina ƙara roƙonki da ki bari a duba lafiyar Amina sosai. Kai Salim, kar ka kamun zancen banza da hofi akan matarka. Ni fa Hajja ba da wata manufa na faɗa ba, ai mun afuwa. Duk abin nan da ake yi kan Amina yana ƙasa, idan ban da wasa da mayafin da ke jikinta ba abin da take yi. Hajja ta yi gyaran murya, ta gyara zama, ta kalla Amina ta ce, ke kika kitsa wa Salim magana ko? Dan na san ɗana mai tarbiyya ne, bai taɓa ƙetare dokata ba, amma sai gashi yau kina neman canja min shi. To wallahi ki sani, duk lokacin da naga Salim ya canju, to ke zan tuhuma ba kowa ba. Cikin inda inda Amina ta ce, ba abin da na kitsa masa, kawai dai na faɗa masa ina ciwon mara shine ya ce mu je asibiti. Hajja ta sa hannu ta fara lalubar wayarta, ta danna nomba, ta kuma sanar da dokta yanzu take son ganin sa kar ya bata mata lokaci. Nan da nan motar dokta ta tsaya a rabar gidan Mudi Baba. Ya fito daga cikin motar sanye cikin uniform da farin glass, ya ɗago kai yana karewa gidan kallo, sai ya tuna lokacin da ya shafe bai zo gidan ba. A can falon Hajja ta kurawa na'urar da take kawo mata rahotannin gidan, ta kashe, ta kalli Salim ta ce, ka je ka tawo min da dakta, gashi can yana tsaye. Salim ya miƙe cikin sanyin jiki ya nufi ƙofar fita waje. Bayan sun shigo da dakta ne, Hajja ta bashi izinin zama, ya zauna, ya gaishe da Hajjan, nan take faɗa masa dalilin da yasa ta kira shi. Daktan ya kalli Amina ya so mai mata tambayoyi tana bashi amsa, a cikin ransa ya gano matsalar da take ƙunshi a jikin Amina. Ya waiwaya ya kalli Salim ya watso masa tambayoyi lokaci guda. Ita dai Hajjan ta ci gaba da danna waya ta kamar ba ta jin abin da suke tattaunawa. A can ƙasan zuciyarta ta san lallai ta haifar musu da babbar matsala, amma za ta san yadda za ta yi ta wanke kanta. Gashi ita ba ta son haihuwa, gashi sanadiyar hakan yana neman taɓa lafiyar ɗanta. Bayan likita ya kammala aikinsa ya yi jim kafin ya ƙara cewa wani abu, ya numfasa kuma ya kalli Hajji ya soma magana. Na san duk kin ji irin tambayoyin da na yi musu suna bani amsa. To a gaskiya a yadda na lura gaba ɗayansu suna da matsala. Ita matar tasa mahaifarta ma ta lalace saboda shan magani wanda yake hana ɗaukar ciki. Shi kuma Salim an kashe masa ƙwayoyin da za su iya yiwuwa mace ta ɗau ciki tare da shi. Kin ga hakan ba ƙaramar illa ba ce. Ya juya ya kalli Salim ya ce, yanzu abin da kai ka kyauta? Ka cuci iyalinka, ka cuci kanka. Yanzu wa gari ya waya, akwai gwajin da dole sai kun bi na asibiti saboda zan tura ku lab a ɗau jinin, sannan akwai gwajin da ba zai yiwu a nan ba sai a can. Dakta ya faɗa daidai lokacin da yake yunkurin tashi tsaye. Hajja ta kalle shi ta ce, ba wata matsala, maganin sanyi ne ya musu wannan illar, ba komai ba, kuma ba wani gwaji da za a sake yi, hakan ma ya isa, na gode. Ina so ka turo min da account details ɗinka na tura maka da kuɗin shan mai. Dakta ya godiya kana ya tattara kayan aikinsa ya fice daga gidan. Amina ta ɗago kai ta kalli Hajja yayin da hawaye suke kwarara ta kuncinta, ta girgiza kai sannan ta miƙe tsaye ta soma ƙoƙarin ficewa daga falon. Dakata Amina, ba tashi ya kamata ki yi ba, zama za ki yi musan abin yi, kin gani ma an ce ina da tawo matsalar. Hajja ta gyara zama ta kalle su gaba ɗaya ta ce, ku kwantar da hankalinku, duk ba wata matsala ba ce, na yi alkawarin idan har kuɗi suna magani to za su yi, zan fitar da ku waje don a ƙara duba lafiyar ku sosai. Wannan dakta bai san aikinsa ba, shirme yake a ciki. Bayan Amina ta zauna ne ta ci gaba da sharar kwalla. Salim matsaye dab da ita ya kalle ta cikin jajayen idansa, shi ma ya ce, ki yi haƙuri Amina, ba na so ki tayar da hankali kuma ba na so kowa ya san wannan magana, don a gaskiya ba na so a yi wa mahaifiyata duban da zuciyata ba za ta aminta ba. Shi yasa nake so ki ja bakin ki ki shiru, za a samu mafita sosai, kin ji Amina? Hajja tana jin su amma bata tanka musu ba, sai danna wayar ta take. Amina ta share ƙwallar da take kwarara a kwancinta. Tun a hanya likita yake ta tunanin matsalar Amina da Salim. Salim shi ma ya fada cikin tunanin amma ya ɓoye ne gudun kar Hajja ta gane halin da ya shiga. Hajjan ta ajiye wayar gefe guda ta kura musu ido. Zara ce ta shigo cikin falon kai tsaye, bata zame ko ina ba sai cinyar Hajja.
To masu sauraro, dama an ce laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan zan ɗiga aya a cikin wannan shiri namu na Duniyar Hikaya, inda muke karanto maka ƙayataccen littafin Uwar Miji tare da marubuciya Aisha Yahaya Tanko. Yake kuma zuwar maka daga nan Aisha Y Tanko YouTube channel. Gimbiyar taku ta nishaɗin zuciya Fatima Abdulkadir Kurawa da na karanto nake cewa ku biyo ni don jin ci gaban wannan shirin. Ma'assalam.